Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Ta'ada, babi na 51. Ya kasa magana tsawon lokaci. A sanye ya ce, "Bani da bakin magana. I'm speechless. Abin da zan iya cewa biyu ne, ki mini uzuri, ki yi haƙuri." Na yi shiru cikin rarrashi ya ce, "Wallahi duk hasashen da kuke yi ni ban taɓa ɗarsa shi a raina ba. Amma na gamsu kin fi ni gaskiya." Ganin rarrashin ya fara tasiri ya sake tausasa harshe ya ce, "Ai na ɗauka babu abin da zan yi miki, ki yi mini yaji, tunda dai baki kai hakan ba ma. Na miki babban laifi kika rufa mini asiri kika yafe mini. A karo na babu adadi ina sake baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki." Na cuna baki na ce, "To kuma wayar da kuke yi ba?" Da hanzari ya miƙo mini wayar yana faɗin, "Duba ki gani, na share lambar ta." Na yi shiru ya ce, "Please mana Little, ki ce kin huce, ki ce komai ya wuce." Na ɗauke kai na ce, "To kuma iyakar da ka nuna mini fa, da ka ce gidanka ne ba nawa ba?" Da rawan murya ya ce, Kin san an damu alama fata. Kin san annadama alama fata, to hakan maganar take. To ni me zan yi da gidan da babu ke a cikinsa?" Ya ce, "Shikenan, amma ba zan koma yau ba." Da hanzari ya ce, "A'a, kada mu yi hakan. Yanzu za mu tafi idan ba so kike hankali na ya fi hakan tashi ba." A hakan Baba ta shigo, Tijjani na biye da ita a baya. Ta kalle ni ta ce, "Wai har kin haƙura kin ce za ki bi shi Yabi?" Yadda ta yi magana sai na kasa amsawa. Nan da nan ya ce, "Ta haƙura mana Baba. Don Allah kada ki sauya mata shawara. Na ba ta haƙuri, ke ma ina sake ba ki haƙuri." Ta ce, "Idan ta ce za ta koma ai shi kenan. Amma idan ta ni ne ko za ta koma sai na kira maza sun taya ni kafa maka hujja." Ya marairaice ya ce, "Harshe da haƙori ma ana samun saɓani." Baba ta sake yi masa faɗa sosai, sannan ta haɗa mu gaba ɗaya ta ja kunnen mu akan mu ƙara haƙuri da junanmu. Sannan ta gode min da har yau ban canja mata matsayin da na bata ba. Ta rufe da cewa dama idan kin gaji to wajena ne mafarki matuƙar ina raye, wajena ne mafakarki. Na amsa mata da cewa insha Allah Baba. Ya kasa haƙuri ya ce, "Kin bata lasisin ta yi wa zaman aure tsutsi kawai Baba." Ta girgiza kai ta ce, "Matuƙar za a tozarta ta ba." Har ƙofar gida ta rako mu tana sake bani haƙuri. A hanya ko shi da su Hanif suke ta hirarsu yana ta amsa musu gwaramcin maganarsu. Muka isa gidan kace-kace yake, tabbacin bai samu nutsuwar da ya gyara shi ba. Da daddare yara na yin bacci ya fito da maitarsa a fili. Bai sarara mini ba sai da ya samu nutsuwar da yake so. Kalaman soyayya da rarrashi ya dinga amayarwa, wasu ma ni ban taɓa ji ba sai a ranar. Ya jaddada mini cewa dukkan nasarar da ya samu tana damfare da irin gudunmawar da na bashi a zamanmu. Ya sani bai manta ba, ba kuma zai mance ba. Ni kuma na yi lamo a jikinsa. Na shige ya rufe ni ruf. Ina jin kalamansa suna warware dukkan damuwata. Ina sake gaskata yana sona so na haƙiƙa. Domin ya shayar da ni kalolin ƙauna masu tsayawa a rai da gangar jiki gaba ɗaya. Ya kaurara murya ya ce, "Ki mini alƙawarin ba za ki sake barin gidan nan babu izini na ba. Ki mini alƙawarin komai rintsi ba za ki juya mini baya ba. Asiya, ki mini alƙawarin za ki gaskata ni ko da kuwa bai yarda da ni ba. Ko da kowa bai yarda da ni ba. Idan har kin tsaya mini zan yi ta samun ci gaba a rayuwata. Amma idan kika juya mini baya ina tabbatar miki komai zai lalace mini ya cakalkale. Wataƙila ma na shiga rayuwar da tafi wanda na yi a baya muni." Ya ƙarasa cikin matsanancin damuwa da karaya. Tausayinsa ya dabaibaye ni. Na nisa na ce, "Idan har ka mini alƙawarin za ka kame daga kule-kulen mata, za ka kiyaye dukkan iyakokin shari'a, to menene ba zan yi maka ba Babanto?" Ya sake tsananta rungumar da ya mini yana faɗin, "Na gode sosai Asiyata." Na shiga ruɗani mai yawa domin a tsawon lokacin da na shafe tare da shi ban taɓa ganin kukansa ba irin yau. Shi ma da rawan murya ya ce, "Haka kawai nake ganin kamar duniyata ta zo ƙarshe. Karɓar filina da kamfani ya yi yana neman zame mini fitina. To idan ma za ki dinga yi mini irin wannan fushin akan saɓanin ra'ayi, ki dinga zargina akan abin da baki gani ba. Na tabbatar wata rana za a wayi gari baƙin cikin duniya ya mai da ni gawa." Murya babu amo na ce, "Da ikon Ubangiji hakan ba za ta faru ba. Ba zan sake yi maka irin haka ba, ka yi haƙuri." Ya saki ajiyar zuciyar samun nutsuwa domin shi ɗin mai son na bashi haƙuri ne ainun. Ya sake cewa, "Na sake roƙon ki?" Zuciyata na bugawa ainun na ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Don Allah ki yi dukkan iyawarki kada ki bari yaran nan su tagayyara idan har mutuwata ta yi gaggawa ta sore ni."
Ai ban san yadda aka yi ba kuka ya goce mini mai tayar da hankali, domin ƙwarai ya gigita ni. Maimakon ya kwantar min da hankali sai ya sake cewa, na sani idan na mutu dole za ki yi aure Asiya, domin a yanzu ne ma kika yi shekaru 20, amma don Allah don darajar ma'aiki banda Jabir, banda shi Liti. Ya faɗa da wani irin yanayi na tashin hankali sosai. Kukan da nake yi ya tsaya cak a dalilin tashin hankalin da ya jefa ni. Na kasa ko da motsi. Haka kawai ka tayar min da hankali, kana nufin mutuwa za ka yi ka bar ni da ƙananan 'ya'yanka Tijjani? Ya ce jikina da zuciyata ke raya mini hakan, amma ai ba ni da tabbacin hakan domin gaibu ne. Fata dai ne ki ci gaba da zama jajirtacciya ko bayan babu ni. Akwai mata da yawa da suka sadaukar da ƙuruciyarsu da jin daɗinsu don inganta goben 'ya'yansu. Ki kula da su, ki saka ido akan tarbiyyarsu don Ubangiji ya baki tsawon rai sai su ma su raine ki su ji ƙanki. Ya ce ni dai ka daina min haka. Washe gari haka na tashi sukuku, babu kuzari bare walwala. Ya yi shirin tafiya kasuwar Ilela. Zuciyata ta dinga ayyana mini na hana shi fita domin sai nake ganin tamkar ba zai dawo ba. Ai kuwa na fasa masa kukan ba zai fita ba. Duk yadda ya dinga rarrashi na amma ban yarda na amince zai fita ba. Kan dole ya zauna ya fasa fita. Ya sassauta murya ya ce idan Ubangiji ya so ikonsa sai na mutu akan katifata. Lafiya lau ba tare da ciwon komai ba. Ina hawaye na ce masifa da jafa'i kake jawo mini Tijjani. Allah ya yafe maka kawai. Allah ya sa kai ne za ka ga gawata. In kuwa ba haka ba tabbas sai ka yi mini sababin hawan jinin da zai nannaɗe ni na kasa moruwa. Ya numfasa bai ce komai ba. Fitar da bai yi ba kenan yaranmu suna ta kai koman farin cikin ganina a tare da su. Mu kuma muna cikin wani irin yanayi mai wuya. Kwana 2 na riƙe Tijjani a gida. Masallaci kawai nake barin sa ya je. Makullin motar na ɓoye na hana shi. Na kafe sai ya canza sana'a. Da wa'azi da nasiha da lallashi ya shawo kaina ta hanyar cusa mini tauhidi tare da gaskata hukuncin Ubangiji baya sauyawa. Kawai na dinga fahimtar maganganunsa tare da zama jaruma mai fuskantar dukkan ƙalubalen rayuwa da ƙarfin zuciya. Sai kuma na dage da addu'a duk rintsi Ubangiji ya tsare mini imani ya kuma shirya mini zuriya. Na yadda da nasiharsa. Na bashi makullin motarsa. Ranar da ya fara fita na kira wayarsa ta fi sau 10 ina tambayar sa inda yake. Kwanaki suka yi ta shuɗewa ba abin da ya samu Tijjani. Sai na fara warwarewa. Zulumin da nake ciki ya yi sauƙi. Bai sake yadda Nasiba ta zo ba. A wannan tsukun na fahimci al'amarin da yake zuciyar Tijjani, domin yadda yake yi wa baban Marina hidima ko su Yaya Salisu ba sa yi masa hakan. Yanzu a gidanmu ana iya soya dankali ko doya. Shi da su Yaya Salisu da Yaya Rabi'u suka kwaskware ƙofar tamu ta farfaɗo. Baban Marina da kansa ya faɗa mini a waya cewa duk satin duniya sai Tijjani ya tura masa kuɗi banda kayan miya da su dankali da yake kai masa babu gajiya. Haka kuma yake yi wa mahaifiyarsa. Dada kuwa bayan shayi ne da sabulai da turare baya raba ta da su. Maimakon a yaba masa sai gaba ɗaya gidan aka hau cece-kucen ni na hana shi ya kyautata wa su baban tsakiya da baban kasuwa sosai, tunda ai duk ɗaya suke da baban Marina a wajensa. Amma suna gani za a yi ta shiga da kayayyaki ƙofarsa akai-akai. Nazira ke tsegunta mini tare da bani labarin yadda Baba Maryo take cusa mata Nasiba da faɗin ai ba komai ba ne dan ya haɗa mu ya aura. Rabon 'ya'yan da ta haifa ne ya sanya ba a yi da shi ba, haka kuma ga rabon 'yan biyu a jikin Yabi. Dada dai ba ta cewa komai a dalilin tana gudun ɓacin ran autarta. Yayin da Nasiba bata zafafa ba, tabbas tana son Bulkacuwa. Idan ya nuna yana son ta a raɗin kanta za ta amince, domin ba za ta zalunci kanta saboda Yabi ba. Amma ta karaya ta dalilin fahimci shi kansa ba kansa a hannun Yabin yake. Tunda ta dawo daga gidansa ta zauna ta yi nazarin, ta fahimci Yabi ta bar masa gidan ne saboda ya kai ta. Tun daga lokacin bata sake ganin walwalarsa ba. Idan ta gaishe shi zan amsa, amma ko kallon inda take baya yi, bari ya fahimci me take ciki. Ta kuma tabbatar fushin Yabi yake gudu na gaske. Abin da yake damunta ɗaya ne, yadda mahaifiyarta ta fantsama nemo mata maganin da za a karkato da hankalinsa kanta. Kullum a cikin bata rubutu take. Tana kwance ita kaɗai a ɗaki tana ta nazari tare da alƙalancin bai kamata ta aure shi ba, mafi muni ma ta hanyar asiri. Ta furta a fili ba tare da ta shirya. Yanzu kuma da ya zama mai daraja sai ki cusa masa ni akan dole bayan da kin hana. Ta furta a fili ba tare da ta shirya yin hakan ba. Kunya ta kama Nasiba, ta yaya mahaifiyarta za ta rintse ido daga yin alkunya ga ɗiyar wanta, uwa ɗaya uba ɗaya? Ta san zumuncin zamani ya shiga Tasgado mai yawa, musamman a gidansu. Zaune nake ina duba kayan gyara na da na siya a wajen Surayya halin yau. Domin lokacin haihuwar twins a wajen ta yayi Ummi ta siya mini kayan da suka gyara ni matuƙa da gaske, har baban ya dinga tambatar ni na haife su kuwa? Yake ta cewa anya ni na haife su kuwa? Tsumin kwakwa ya tayar mini da kwaɗayinsa da na jima ina yi domin daɗi gare shi. Na ɗauka na sha. Na tashi na je kicin na ɗauko gwangwanin madara ta ruwa na fasa, domin tunda Tijjani ya fara samun sukuni kullum sai na sha gwangwanin madara, banda sauran abubuwan da suke inganta lafiyar jiki. Na fasa na juye a kofi, na dawo falo na buɗe robar koren maganin da na tabbatar da kyawunsa. Na zuba na juya na shanye. Ina hasaso su baɗin da zan sha yau a wajensa. Na tattara sauran na kulle don kada na yi overdose. Na ɗauki waya na kira shi, ya amsa. Na ce, ka taho ne? Eh, kina son wani abu ne? Ka taho mini da dabino ko kwakwa. Da azama ya ce, "Don my little." Ban ji hayaniyar tu ba. Na ce, ga su nan bacci suka yi. Ya ce, da yammacin nan? Tashe su don Allah, ba zan yarda da daddare su ta samu a gaba su hana mu hutawa ba. Na ƙyalƙyale da dariya domin na san nufinsa. Na mayar da robar 'ya'yan gadali domin sai gobe zan ci tunda bani da kwakwa ko dabino a hannuna. Sosai muke zaman lafiya da taka tsantsan kan abin da zai janyo mana rikici. Na fahimci yajin da na yi ya sake sa wa Tijjani tsoron mu yi faɗa. Duk da hakan kuma wani lokacin zai fitittike yi mini sababin na raina shi. Ko akan abu kaɗan sai ya tsiri fushi yana faɗin tunda Baba ta bani lasisin na dinga yi masa yaji, shikenan nake yi masa abin da nake so dan na ga ba shi da yadda zai yi. Idan yana irin wannan fushin, wani zubin yana bani dariya, wani lokacin ya bani mamaki. Idan na so sai na rarrashe ta tunda shi haka yake, kamar su Hanif. Shekara ɗaya a gaba. Kwanci tashi tagwaye suka yi shekaru 3. Haka muke gurgura rayuwa yadda ta zo. Wataran fari wataran baƙi. Zuwa lokacin sosai harkokin Bulkachuwa suka sake miƙewa. Ni kaina ina siyar da dankalin Turawa da su karas da atile a cikin gida. Ba kuma ƙaramin alheri nake samu ba, tunda shi ne yake siyo min, babu maganar kuɗin kawowa. Idan na siyar na cire riba na bashi kuɗin, sai ya sake siyo mini wasu. Hakan har na tara jari na ba tare da na zuba wani kuɗin ba. Don haka na ware kuɗinsa na bashi tare da yi masa bayanin yadda kuɗaɗen suka haihu. Don haka zan ci gaba da yi da nawa. Yana buɗe baki sai cewa ya yi, waɗannan ɗin ma naki ne. Kin tuna bashin da kika yi ta ranta mini a lokacin da bani da shi? Na girgiza kai na ce, a'a, tsakanina da kai babu bashi Babantu. Baka ɗauke ni yadda na ɗauke ka ba wallahi. Da azama ya ce, na gode, na yadda babu bashi. To na baki kyauta. Na murmusa na ce, ka dai biya ni kawai. Shikenan, na gode, Allah ya ƙara buɗi da lafiya. Ya amsa da amin mamantu. Ya kanne mini ido tare da cewa na ƙosa a yi wa twins gambo fa. Na yi dariya na miƙe na bar shi, don yanzu sai ya fara tsokana ta akan abubuwan da na yi ta yi masa a baya. Muna cikin hakan babu zato sai gashi ya zo mini da takardar da take nuni na samu gurbin karatu a kwalejin ilimi ta jihar Bauchi. Ban yi murna ba domin tun fil azal na fi son yin kasuwanci. Na kuma fahimci Ubangiji ya sanya mini nasibi a ciki. Aikin gwamnati siyar da shi ake yi da maƙudan kuɗaɗe, sai kana da hanya ma. Bai yi fushi ba ya zauna ya dinga zayyano mini tasirin ilimi a wajen mace. Na dinga kuka domin idan yana irin wannan maganganun yana cewa zai mutu sai in ji wani iri. Komawa ta makaranta sai ta jawo taƙaddama mai yawa a cikin gidan Marina, domin a tarihin gidan ni ce na kammala sakandare har na fara ta gaba da ita da kuma aurena. Tare ta dinga sababin yara goma baƙar ta'ada arna masu barin matansu zuwa wannan makaranta. Yanzu gaba ɗaya gidan Marina ni na tsole musu ido. Rufin asirin da muke ciki yana matuƙar mintsinar ahalin gidanmu. Kwatsam sai ga Mai Jidda a gida, wai ta yi yaji. Al'amarin bai yi wa iyayenta daɗi ba, domin ni da ake son ganina ina tattatsu da jele da sunan ɓacin rai, ba a taɓa ganin na yi hakan ba. Kuma abin mamaki, Jabir ne ɗin ne ya kawo ta gidan da kansa, domin ta ƙure haƙurinsa a yadda ya faɗa. Ya murje idonsa ya juya ya bar ta. Hakan ya kawo cece-kuce da rashin jituwa a tsakanin baban tsakiya da na kasuwa. Duk yadda suka so ɓoye maganar kada mu ji, sai da maganar ta fantsama domin aure zai ƙara, ita kuwa ta ce bai isa ba. Sai dai ya zaɓa ko ita ko amaryar. Ya so su fahimci juna amma ta tada balli, domin da ta ga yarinyar da zai aura tun da ɗalibar kwalejin da yake koyarwa ce, ai sai ta gigice, domin haka take 'yar tsurut Fara ƙal tamkar dai abokiyar tagwaitakar Yabo ce. Hankalinta ya ruɓanya tashi domin ta tabbatar ya so ta ne a dalilin yadda suke yanayi da ex-love ɗinsa. Ta kuwa ce ba dai ita ba, shi ko ya ce ba ta da hurumin da za ta zaɓa masa wacce zai yi zaman aure da ita. Watanni 2 ba sa cikin zaman lafiya, gaba ɗaya ya murɗe mata fiye da yadda ta murɗe. A ƙarshe ya kawo ta gida ya ce ta zauna ta huta tukun. Da ya tafi ya kashe wayarsa da dukkan hanyar da za a same shi. Baban kasuwa ya dinga faɗa tare da faɗin tozarcin da Jabir ya yi da shi yake, kuma ubansa ya kasa tsawatar masa saboda yana jin tsoronsa. Rikici ya kaure a tsakaninsu. Dada ta kasa shawo kan matsalar domin baban kasuwa ya ɗauka da zafi, kuma dama ta fi gudun zuciyarsa. Baban Marina da ba a saka shi ba shine ya tuntuɓe su bayan Dada ta faɗa masa a dunƙule ba a buɗe ba. Abin mamaki kowa ya ce masa babu komai, duk da Dada ta faɗa masa, shi ko sai ya haƙura ya zuba masa ido. Bai gane kan al'amarin ba sai da ta yi sati 2 da kanta ta je ta durƙusa tana kuka ta faɗa masa yadda abubuwan suka kasance. Sannan ta roƙi baban Marina akan ya ba wa Jabir haƙuri. Gaba ɗaya ta shiga damuwa da tunani domin dukkan 'ya'yanta uku suna can tare da shi. Mai shan nono kawai ya bar mata. Ba ta taɓa zaton zai yi mata hakan ba. Duk ƙoƙarin baban Marina ya amsa samun Jabir. Washegari ya tasa ta a gaba ya nufi Kaduna da ita. A ransa ya tabbatar dan tana son komawa ɗakinta ne, ba don haka ba da bai isa ya yi irin wannan ikon ba. Jabir na ganin sa ya ware fuska ya marce shi da girmama. Bayan ya dinga yi masa faɗa tare da tabbatar masa ya yi tsaurin ido. Cikin jin nauyi ya ce, ka yi haƙuri baba, ta kai ni bango ne da yawa, ni fa dama haƙuri nake yi domin ba hakan nake so ba, amma tun da ƙaddara ta da rabo ya zan yi, ban zalunce ta ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.